Kabiru, daman akwai wani abu gaskiya da nake son biya. Wato fi sabilillahi ina jin kunya a ce kai ɗin ne kai kake mana ɗinki, kai kake siya mana abubuwa, kai kake mana wasu abubuwa. Kaga irin tun muna yara haka kake. To gaskiya fi sabilillahi sai naga ya dace a ce ka samu baba, ka masa bayani, ya samu ya sakan ma kai ma ya kasance kana da harka taka ta kanka. Kaga ina ganin ai zai fa a ce ko da yaushe ka dinga zuwa wajensa kana bani bani da ko ba haka ba?
Ka san menene? Eh, ni wallahi kunya in dushe shi ma aka yi wannan magana nake.
To ai ba haka ba ne ai. To ko da yake tunda haka ka ce haka, ni ina da wata shawara. Mu je kawai.
Haka ne.
Ka ne da ake magana ka dinga wani dubu wani da ana abu zanzara kamar
Ta takalma na suna nan?
Takalman ka.
Eh.
Idan Allah kai wai me yake damun ka ne dalla? Dalla ce ka aje ka canza. Kai ba gari ba aka
Sai na ba mu. Kabiru. Kabiru. Alhaji barka da Alhaji barka da
Lafiya. Ina gajiya. Kabiru.
Na malaji.
Kabiru, wato na fuskance ka. Idan na fahimce ka sosai, kana da buƙatar kurum ka tona wa mahaifinka asiri da kuma mu da muke tare da shi. Allah ya rufa maka asiri, ya rufa wa mahaifinka asiri. Mahaifin nan naka yana ƙaunarka, yana kuma iya ƙoƙarinsa. Wato wannan fitinannen yaron shine ya jawo ka ya sanya ka a wannan hanya, saboda kowa ya ganka ya ce mahaifinka bai kula da kai ba. Mahaifinka Kai kai rashin mutuncin kai na zai zo.
Ka san fa sai mun yi ƙoƙari.
To daga faran da Allah ya maka ni'ima baka gode masa ba, to ka saurara, zaka gode wa azabarsa. Ka ji abin da na gaya maka? Wallahi baka kyauta ba a rayuwarka, baka kyauta ba. Kai Sagiru, kai ka kiyaye ni. Ka ji abin da na gaya maka? Ka kiyaye ni. Idan kuma ka ƙi, to zan yi maganinka.
Amma ya halal.
Na ce haram kuke nema? Amma inda wani ya samu kuɗi, wani in yayi ai kashin tsaya zai shago. Yanzu ku kun yi daidai da wannan man da yarinta da haukan banza. Mun gwada 20,000. Rike. To ka nemi kaya to Allah ka dan saya masu dan dama dama. Ku san yadda zaka kai da abokin naka. Ka zo gida ku same ni. Ka ji maganar da na gaya maka?
Mun gode.
Ka gode. Banda haukan yaro. Ka riƙe da kyau, ka je ka kai ka ku je. Kai idan baka san abin da kake ba, to zaka sani nan gaba. Ba a yi. A kai zo mana. Wai ba ta simintin ba ne ne? To ka ga abin da nake.
Alhaji Gada, ya kamata fa mu san matakin da za mu ɗauka akan wannan yaron sabon Ba. Eh? Alhaji Gaga.
Gani duk ba haka baya ba, kwantar da hankalinki. Idan ya san wata ai bai san wata ba, ba yana son ɗan wanki ba.
Kwarai da gaske.
Ko kuma dai To mun samu hanyar da
Wannan haka yake. Ba ku hajiya, duba lokaci. Eh? Karfe 4 muka yi da shi amma biyar saura kwata akan maganar musu nan da ce ya zo a gama magana komai, a shirya komai a yau ta kare kawai. Wannan yaron yana riƙe kita mun ƙwaƙwalwa ta. Gaskiya.
Ya ji gama za ki mun ga abin da za mu yi.
Haba, haba sabon sare. Haba. Tun da muna kan ka tun ƙarfe 4 na ce ka zo yanzu saura biyar, biyar saura kwata sai yanzu kake zuwa.
Wala ce ban dace.
To dama ba wani magana ne yasa nake neman ka ba. Maganan auren ku da muhsina ne. Na riga na baka tunda ta ce kai kake so. Nan da sati ɗaya ka turo magabatan ka su zo a daura aure kawai. Ba na neman komai na ka.
Shi kenan da
Ma kana da wata matsala ma ka zo ka gaya mana.
Allah ya saka da. Yau rage ma Allah ya saka da. Shiga, shiga, shiga.
Me haka?
Kai!
Allah sorry, wallahi bai gani ba ne, yana waya ne da Allah. Sannu ko?
Ka mana kayan su ce da gani wannan da irin rashin mutunci ne.
Au.
Waye kai?
Ya Allah, ki kina da wani bakin magana. Nawa ne kayan naki?
Nawa ne dan ka zo wannan banzan mota za ka
Nawa ne kayan naki?
Da ka mota ta ku nawa ne? Kina ji wai nawa ne kuɗin ki ya biya mu? Kana kada ka duba kanka ba ka gani.
Tabbata ta mu da Allah. Wane ne? Da Allah, da Allah ka fara.
Ina jin yanzu dai mun biya ko? So muna da da za mu taka kayan.
Direbobi.
Eh, duk abin da ke gada
Mu da ne talaka.
Sai dai wannan kuma ke dama. Saboda haka wannan biya rage na. Sai ya je.
Taho mu tafi da Allah.
Da wanda zaki tafi.
Ki taho mu tafi.
Ina jin mu ba kan wallata bane.
Na riga na gama shirye-shiryen da kamata. Motsi na.
Ba Sabo Sule, ya za a ce da gayin biki ko sati da ɗaya ba a yi ba sannan ka ce amma transfer zuwa Abuja.
Kin gane ko? Kar ki damu.
Shi ya sa fa nema anti Jinjin waya na ce amma transfer zuwa Abuja.
Me yasa kike haka? Ki san tafiya ne shi wannan tamu ba. It's under security ne, ba a so kowa ya san me za ka ko ka aiwatar.
To Kuma dan na gaya ma anti Jinjin wani abu ne ka ta shiga ta san suka zama ba wani abu.
Ba a so a sani. To da Allah ya yi don ba na so. Kar ki damu, kuma Allah ya bana da dan isan zai.
Gaskiya.
Na wallahi.
Yanzu tafiya za ka yi?
Insha Allah ba da
Alaikum.
Aminu alaikum.
Har tafiya ta iso ne?
Wallahi.
Ina ta sauri. Dama da in same ka a gida.
Allah ya sarki. A ce haka kike ga mun yanzu sai miki waya ta gani. Kin ce zan dawo.
Eh, ta sanar da ni za ka yi tafiya Abuja.
Wallahi. Ina ne Abuja.
A'a, lafiya. Sannu, kuna lafiya?
Ina Ya gajiya.
A lafiya.
Ya gida.
Sai dai ba wani matsala.
A wallahi ba ko
Ai ina ta sauri dama dan in yi fixing time in same ka.
Eh wallahi.
Ah, tafiyar ta Abuja ɗin ke
Wallahi. Wallahi.
Ni ko ga na tura ɗan wani saƙo na da na ji an ce Abuja za ka.
To eh, to ai ba ko Allah ya sa dai ko hanya ɗaya ce.
Ah, ai ba komai, gurin wani abokin business ɗina Alhaji Auwalu.
To, to,
Lallai nake son ka isar masa saboda nan wasu documents ne da are very important.
to,
Na cinikin wasu filaye da muka yi haka da shi.
Allah ya
Kuma akwai wani kamfani na da yake so ya siya.
to,
Shi ne. Takardun ne, document ne da ko da yake ma ga address ɗin shi.
to,
In ka je ma kafin ma'aikatar taku ko su ɗan baka masauki zai iya lura da kai ko me zai taimaka.
Alhaji ya
Eh, eh, na yi mishi bayanin cewa in na ne.
to madalla.
Eh, to kuma ga wannan ko?
To, ai da ai da kuma ki ba da wannan ba.
A ba komai, 20,000 ce, ba yawa.
Na madalla.
A ni kaɗai kuma zan zauna?
Muna da gwargwai ne ita wai ba za ta ba.
An ce miki za a kawo miki yarinya nan ko?
To, a ni zan koma.
Duk masu aikin gidan nan amma ki san kai kaɗai.
Mawuya. To,
Ka gane ko a ga kenan ba ta san muna binta. Kana ji ko? Ka sa abin da nake so mata? Mu ji a hankali. So nake kawai mu sa a zuƙe mata mai. Ka gane? Ya mana kaji. Ana zuƙe mata mai sai mu ta binta. Duk inda motar ta tsaya ni akwai abin da ni na shirya. Allah kai dai kawai mu je a hankali. Abu ta tsaya, ta tsaya, ta tsaya eh. Yau. To ina gyara ina zuwa. Gyara haka. Gyara ina zuwa. Kai, kai. Zo da Allah zo.
Wallahi wallahi wannan ma kaɗan ke gani. Ai na riga na gaya miki mu ba a tada mu. Saboda me na riga na gaya miki wallahi Allah mu ba kan wallasa ba ne. Da ka da Allah, ya za ka tsaya kana faɗa? Ya za ka tsaya kana faɗa da mace? Ya za ka yi mana haka? Allah ya. Kabir. Kabir ba na son irin wannan cikin ba. Na ce ma ba na so, ka gane? Kana son mu bata da kai ne? Kabiru, Kabiru. To yanzu na ba kana faɗa.
Da Allah ne bayanan ki tambaya. Ai ni da Alhaji Bala. Ka ba dan Kano. Ai Hajiya ta bani labarin tun a waya mun gama. Allah ya sarki. Yalla dama
Salamu alaikum. Amin. Alaikum salam.
Eh,
Barka dai. Okay. Inspector Sabo Salim. Ranka ya illa, zauna mana, bismillah. Ah, Inspector Sabo. Salamu alaikum. Na gajiya. Alhamdulillah.
Ya jama'a kuwa.
Ya Kano.
Ya Kano lafiya na yana da.
A gaskiya na yi murna da farin ciki da zuwar ka wannan jiha ta mu. Don muna da labarin ƙwazonka da hazaƙarka da kake da shi a wancan jiha. A Inspector Sabo Salim. A ina so da Allah wannan ƙwazon naka da hazaƙar nan taka da kake yi a Kano. To ina so gaba ɗaya ka sake ninka wata a wannan jihar ta.
Insha Allah.
A domin ba don komai ba, akwai wasu mutane da suka dame mu, suka addabe mu ammali da miyagun ƙwayoyi.
Nan ma sun bulla hannun?
Ƙwarai kuwa. Kuma a gaskiya muna so ka taimaka domin mun riga mun baza 'yan sanda duk inda aka samu waɗannan mutane a kama su. Muna da listin wajen mutum uku. Bara a nuna ma ko za ka iya sanin wasu daga ciki ko? Akwai Hajiya ne. Sannan akwai Alhaji Gaga. Ga Alhaji Gaga ko? Sannan akwai Hajiya Maryam.
Ba wani da ba wani abu. Dama wasu ƴan mantuwa ne.
Okay.
To nake son da Allah ina neman alfarma a yi mini izini zan koma gida. Saboda na manta wani important thing a gida ne.
A Inspector Sabo Salim, me zai hana ka bari
Ai
in kai ka masauki tunda ka ga yanzu yanzu ka zo garin nan?
ba komai ba sai na zauna ba. Ba sai na zauna ba.
Okay. A
Ka tafi da hotunan. A ai ba komai ne ba sai tafi da su.
okay.
Alright. Okay, sai na zo. Okay, sai na dawo.
Mhm.
Sai an jima.
Mhm.
Ya kai mana haka yanzu ka ja mana miliyoyi. Ni ai baka sani ba, ni ina da wani abu, ka gane, ni kawai nuna nasa su ba na duk wacce mace da ta nuna taka dole taka, ko ba gane ba.
To yanzu da kai mana haka ka yi daidai kenan.
Kawai ka ce min
Kawai ka ja mana yara.
Ko ni ka nuna mu alamun kana me ma za a yi da su?
To yanzu ina za mu ga
Da Allah ka share ni, wallahi kana abu ne. A kai kabe. Yanzu akan wannan tsama ka kuke so da Allah ka tara ka bata rayuwarka a banza.
Kai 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 kai, da Allah mana da su waye tsama ya
Kuma na Allah gafara ko kuma ne ma da Allah ku samu
Ni ne kai ne tsani, wallahi wallahi kai ne tsani. Ka gane ko kuma.
Kai wallahi ni ba baran gaba, ni ba ta irin wannan Allah ya harkar kwarin nan bana yi. Ko ai san ka biyo ni ne.
Cewa ne ka biyo ni?
Allah ki ji wannan tsani. Look at this guy.
Ina ina ya
Ba ku.
Dan baluwa nake wallahi. Allah da Allah ya za ya samu Allah.
Salamu alaikum. Alhaji Gaga. Hajiya Jinjin. Hajiya Maryam. All of you are under arrest.
We are under arrest. Kayan arrestin kanmu har kanka.
Abin da yake faruwa shine, Hajiya, dama kun yi kuna so ku jefa na cikin wannan mummunan hali, wannan haka da kuke ne, shine yasa kika baki kawo mun kanwaki. To a sakamakon transfer da aka mun zuwa Abuja, an nuna mun manya-manyan masu laifi da ake so a kama, an nuna mun hotunan su kuma na ga duk ku ne. Saboda haka na dawo akan zuwa kama ku.
Hajiya Maryam, Hajiya Jinjin.
Ba ni evidence ɗin hoton.
Wannan ya mutum da na kai wa sako ne. Sakon kina
Ne abokin cinikinka kenan.
Dama kin yi mun haka ne, wallahi da na saka yawan karɓi wannan saƙon.
Idan ma kaya ga kaya ga banza, domin muna da negative da za mu iya wankan miliyan ɗin wannan hoton mu watsa duniya ta sani.
Sabon Salim, kana bani mamaki. Kana bani mamaki. Sabon Salim, ka dawo hanyar gaskiya. Ka bar wannan ƙaramin aikin gwamnatin naka da kake karɓar canji. Ka zo, arziki na kiranka, ka ci arziki ka bar shi a mazauninsa. Kakka mutu a wahala, Sabon Salim.
Ko ba haka ba, Alhaji Gaga?
Shi ne kawai abin da ya fi sauƙi, domin wannan albashin ba da yake
Ina.
To kama mu.
Shawara ta ne.
Ka kama mu aka ce. Yanzu tun da haka.
Cutar da ni sai irin wannan. In da na san a da kike nan wannan mutum shi ma mai laifi ne, ba zan je a yi ba.
Ka kama ma ka ce. Kishin kaza.
Da Allah jima. Yawa, barka da zuwa. Ya gari? Lafiya. Ana lafiya? Lafiya. Allah. Aure ta ba ta. Da Allah dan duba mana. Sai dai ka bi yau sai ka ga wannan.
In ta zo shi kenan.
Baka yarda da abin da na faɗa ma ba kenan. Kai na faɗa ma tana gidan nan. To tsaya. To motocin za mu abin da nake faɗa ma tana gidan nan. Ya kamar da shi tabbata ya.
Sannun ku da zuwa.
Ya zan faɗa ma abu kan samu. Ke na miki magana akan yawo. Ki ta ban wahala.
To wai faɗa muku ina nan gida.
To ki tattaro kayan ki da gidan mana gaba.
Ba ka ci zan iya.
Ki ta ban wahala. Ai ni a'a. Ni ka san matsala ta ce ta wahala. Kullum
Wannan ba wanda ya mana rashin mutuncin nan ba ya masa ba. Ka ba me ya kashi gidan mu ba dan Allah sai ba me haka? Da ma ka rashin mutuncin da ya ma. Me ya kashi gidan mu? Me ya kashi? Sai ba me haka dan Allah? Rauni! Da kwasan dakka. Haba dan Allah sahiba, haba dan Allah. Raka min shi mana mutunci. Raka min shi na ce ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Taimaka min da ruwa. La hawla wala quwwata illa billah.
Kin gani shi yasa ba a san fushi. Duk abin da mutum ya maka ya haƙuri. Yanzu idan ya mutu yara ta yi a wuyanki.
Kin ga kin jaza mana masifa da bala'i la ilaha illallah. Kin ga abin da kika jaza mana la ilaha illallah. Mun shiga uku.
Ka dalla mana tashi mu tafi. Dalla tashi mu tafi.
A me haka?
Amma banza ne. Ta kai ya ba ki mana haka.
Ina ma zaune yamma kake yi? Sagir, me haka dan Allah ra Kai abin da ka ba shi Wallahi Allah ka ji kunya wallahi.
Me kun kafin nan. Wallahi malam ka tashi da Allah.
Ko wani kwanta a garin asibiti.
Shi ke. Wallahi.
Ka dawo lafiyar ka kalau ka zo ka kwanta a asibiti.
A gaskiya sahiba, tun lokacin da Allah ya haɗa miki, wato na ci ina bala'in sanki, to kuma na ga yadda muke al'amuran tsakanina da ke, sai ya kasance kawai baya da zan kawai sai na ce mu tafi a haka kamar yadda muke zama a tsakanin. To kuma sai na ga gaskiya yanzu, ko kuma ce yau, ko kuma ce yanzu yanzu nan, na ga lokaci ne kawai da ya kamata kawai in fasa miki ba. A gaskiya fi sabilillahi kin taɓa min da zuciya ta gaba ɗaya. Saboda haka dan Allah dan Allah Allah sa zan samu ɗan.
To shi kenan Sagir. Duk wani abin da ya faru baya ya riga ya wuce.
Na gode dan Allah ban mu ai sorry da Allah. Mu tafi tana gida.
Salamu alaikum. Kawo mun haɗa baki. Shi ne ba. Kuma ka sa wanda ke wata ya. A tun da muka ɗin kai kai. Wasa da wasu kuma shi magana. Wallahi dai ka ci haɗin baki abu. Allah ya sauke. Hanzari ba gudu ba. Ka san Da nake ce ma zan yi. To ta tabbata. Yanzu ɗin nan tafiyar zan yi, amma duk da haka saboda wata shawara da na yanke jiya da daddare, na ce duk dabarar da zan yi kafin tafi sai na biyo na gaya maka. Jiya na do tsauna na yi dogon tunani. Mun daɗe muna zumunci. Alhamdulillah, tun daga kuruciya har gashi yanzu Ubangiji ya yaukaka al'amarin, ya albarkace shi har ta kai ga mun yaya. To nake ganin maimakon mu ɗibi 'ya'yan kai, Allah ya baka mace, ni ya bani namiji. Maimakon mu ɗauka a kai a aure a wani waje, baka san zuri'ar da zaka haɗa naka da wasu ba, ko ba haka ba, a zo ana sato kasa kafi, gara nake gani mu yi dakan daka shi daka tankaɗan bakin gado, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Mu haɗa Kabiru da Sahiba, shi kenan a zauna lafiya. Amma ya ka gani?
Ni na ɗauka wallahi bakon magana ka zo mun da ita Alhaji.
Eh.
Haba. Yanzu wannan magana menene na cewa in zo in yi wani shawara kai? Ai ko waya ka bugo kace ga abin da na zartar, ai ya zartu. Tsakanina da kai har akwai wani abin da zan zauna ni ne shawara a kai? Ai babu.
To alhamdulillah, Allah ya bar zumunci. To amma ina ganin gara ka koma ka gaya wa Hajiya.
Hajiya ba ta gida, shi yasa ka ga na fito da sauri. Ta tafi anguwa, ita ma wanda yarinyar tana makaranta.
Kada wanda ke gaya maka. An ce ku ƙara aure kun ki, to me mata da ne ko yanzu ga shi ne yanzu ƙarshen da ba ko kare kuma lokaci.
Shi kuma mai biyan yana adalci ba. Ya rabu ke gaba ɗaya.
Sai ma ga Allah shi ba. Direban nan naku ne har abada wai. Ba a dinga buɗe ƙofa ba ko? Ba. To na fahimci Hajiya ba ta cika son tema wannan magana ba. Da haka na ce bari in kira ka ni in gaya mana kai. Akwai yarinya Sahiba, yar Amina Alhaji Idris. Mun gama magana da shi kuma akan haɗa auren kai da ita. Abin da zai rage kawai ka yi ƙoƙari ka je ka ganta ko ɗan yi zance aƙalla. Dama magana auren ka ce an riga an yi ta. Illa dai Allah ne bai kawo wadda za a magana a kanta ba. To ina ganin ba lokaci za a bata ba. Daga nan zuwa watan Maulidi za a gama komai. Ka fahimci abin da ce ma? Wani sun da kai da wani abu na kana yi. Menene?
Ai da baba akwai wani
Ba na son ji wannan zancen. Zancen wata da bai taso ba. Wannan yarinya yar manyan mutane ce, mun san ta, mun san usulin ta, hasali ma yar amini na ce. Ba ta da wani kashi ko wani abu tattare da ita. Ka je ka ganta a gama magana. Ka fahimci abin da nace? Abin da za a yi kenan, sai na dawo. Allah ya sa.
A'a, zauna, zauna. Sannu Kabiru, barka da yamma. Sannu Kabiru.
Ke kuma wancan wace abiru wace wannan? Aka zo na wannan lambun tsirku ko kawar.
An samu lambun banza.
Ko? An zo tsirku. Ko? Su ne su ma suka taho nan.
Ga lambun banza ko? Na ce ga lambun banza. Ke, ce daga ido na. Kai ba ka samu ka rabu da yaro yana dinka maka ɓoye kana zuba ka zo nan shine kai ma kake ɗaukan kanka dan nan ne ko? Wannan ba dan gidan Sambo, jikan Sambo magini ba?
Shi ne. To kan ‘yata ba ‘yar zogale da rama ba ce. ‘Yata ba ‘yar zubin garin rogo da kuli-kuli ba ce. Ka je ka nemi daidai taka. Sha sha sha.
Abin da nake so da kai, wai baka fasa wannan yarinya ba ne? Ai sai mai akwati da taya a nan gidan. Ba a buƙatar mai kumbo ko mai fanteka ko kwalla. Ka fahimta ko?
Kowace allazi kana ta'amalu. Idan shi Kabiru ba zai iya tallafa maka da abin da zaka samu kumbo da fanteka ka je can daidai da kai ba, ni zan iya tallafa maka dan idan na ƙara ganin ka a nan gida, duk abin da ya shafe ka kai ka jawo kanka. Mu tafi, mu tafi. Abin da zai maka. Kin riga sai biya da kai ka wuce, wuce, wuce.
Kwal asira. Amma karo na da yan
Wuya kamar zakaran gidan gona. Wallahi zan haɗu da ke, zan haɗu da ke.
A'a, abin da nake so, tunda abin ya riga ya zama haka, ba inda zan abin ne zuwa gobe 11 da ƙarfe 11 na safe zan zo. Eh, zan yi ɗan shawarwari. Abin da ya 11, to shikenan 10:30. Eh, to shikenan, ba komai, Allah kai mu ƙarfe 10 zan zo. Eh, da safe ba. Eh, in Allah ya yarda. Ba komai, shikenan, sai na zo.
Dala. Haba Dala. Me ki fara ka zo ka kwanta a nan?
Allah ga baka gidan.
Ka duba agogo, yanzu ƙarfe 3 na dare. Dan Allah ka tashi mu.
Zuwa magana ta miki bari. Wanda mai zan ji yake so ne miki ne. A dalilin ki bashi duk wannan bala'in da nake ciki. Na rasa inda zan yi da rayuwata. Kuma kin zo kina damu ne cikin halin sakewa.
Dalili na.
Abin da ya shafi.
Haba Dala. Ka yi tunani, komai ya zafi maganin shi Allah. Yanzu dan wani abu ya faru da kai, ka daina ce wai har zaka ce wani wai dalili na ka faru da wannan.